سيدنا محمد في الآخرين، وصلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, muka zo za mu ci gaba da karatun nan da muke yi mai albarka, wanda yake ba mu gushe ba muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ilimi gaba ɗaya amfaninsa aiki da shi, kamar da kullum nake yawan gaya mana, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja akan ka in baka yi aiki da shi ba. Hujja gare ka in kai aiki da shi, hujja akan mutum in bai aiki da shi ba. To Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yau muna 27 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 28 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2022. Karatunmu na fiƙihu na Iziya, wancan satin mun taso daga sabon fasali. Malam ya yi mana fasali da yake gaya mana mustahabban salloli. Mun taso daga sabon fasali, malam yana gaya mana mustahabban sallah ta karu a bisa mustahabbai 30. Abinda ake cewa mustahabi, kamar da na faɗa a wancan satin ma kuma ina yawan faɗa, abinda an so mutum ya yi, idan mutum ya yi shi to yana da lada, amma in mutum bai ba, ba zai ɓata masa ibada ba, ko ba za a ce ya zo da laifi ba. Amma in ya yi yana da lada. Kuma yana daga amfanin irin wayannan abubuwa mustahabbai da abubuwan da ba farilla ba, babban amfani, suna da amfani da yawa, amma yana daga mafi girman amfanin yin su, idan mutum ya yi wani abu na farilla bai cika ba, ko ya wani farilla bata isa ba, bata kai ta kai yadda ake buƙatar ta ba, to a irin wayannan mustahabban ko sunnoni ake ɗaukowa a cika masa farillarsa. To shi sa suna da amfanin yin su ƙwarai da gaske. Malam yake gaya mana, ya ce mustahabban sallah a karatun mu wancan satin, ya ce ta karu a bisa mustahabbai 30. Ya fara irga, ya ce na farko karatun mamu tare da liman a sallar da ake sirrantawa. Sallar da ake sirrantawa ana so mamu shi ma ya yi karatu, wanda yake wannan mu haka yake a mazhabar Imam Malik, ana so ne. Wata mazhabar su wajibi ne. A sallar da take ake sirranta karatu shine sallar azahar da sallar la'asar, wajibi ne mamu ya karatun sallah kamar yadda liman zai. Amma mu a mazhabar Imam Malik mustahabbi ne, in kai kana da lada, in baka yi ba ba wani abu a kanka. Da zaka tara sallah azahar, tun da aka tara sallah zaka bi liman, liman ya tara sallah kai ma ka tayar zaka bi shi, kai shiru tun daga farkon sallah aka idar, ba wani abu, sallah ka tayi. Saboda akwai kuma hujja akan haka, na akwai hadisi da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa karatun liman shine karatun mamudinsa. Imam Malik ya yi riko da wannan. A mustahabi nabi, malam ya ce daga hannu lokacin da za a shiga sallah a kabara harama kadai. Mu a mazhabar Imam Malik inda ake daddaga hannu ɗin nan na sallah, to a mazhabar Imam Malik waje ɗaya ake daga hannu shine lokacin kabara harama ita kadai. Shi ma wannan gashi malam ya faɗa mustahabbi ne a ɗaga a wannan ita kadai. Kuma in ka ɗaga hannun ya yi daura da kafaɗinka kamar yadda malam ya faɗa, kuma ka miƙe su haka in yatsun su kalli sama, shine ka zo da mustahabin yadda ake so. Hakanan yana daga mustahabban sallah tsawaita karatun sallah a sallar asuba da sallar azhar. Sallar asuba da sallar azhar a tsawaita karatu a cikin su, to wannan mustahabbi ne. Amma malam ke ga mana yake cewa amma na sallar asuba tsawon yafi na sallar asuba akan sallar azhar, ma'ana karatun sallar asuba yafi tsaho akan karatun sallar azhar. Wanda yake wannan ana so a sallar azhar kai karatu dogo, haka ana so kai sallar azhar kai dogon karatu, amma na sallar azhar yafi na sallar la'asar. Haka nan yana daga mustahabban sallah takaita karatu a sallar la'asar da sallar magariba. Sallar la'asar da sallar magariba ana so a takaita karatu. Haka nan yana daga mustahabban sallah tsakaita karatu kuma a sallar isha. Duk mun yi karatun wannan, mun faɗi mai wanne ne duwalar mufassal, wanne ne kisarar mufassal, wanne ne kuma mufassal na tsakiya. Duk mun yi wannan karatun a baya. An san daga wace sura ne zuwa wace sura su ne dogaye, daga wace sura ne zuwa wace sura su ne na tsakiya, daga wace sura ne zuwa kuma wace sura su ne gajerun surori. To gashi dai mala ya gaya mana yana daga mustahabin sallah shine a tsakaita karatu a sallar isha. Haka nan yana daga mustahabban sallah ya zamana raka'a ta biyu kar ta kai tsawon raka'a ta farko.
Raka'a ta uku kar ta kai tsawon raka'a ta biyu, raka'a ta huɗu kar ta kai tsawon raka'a ta uku, wanda yake wannan kuma shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan yana daga mustahabbin sallah a takaita zaman tahiya na farko akan na biyu, ya zama na zaman tahiya na biyu ya fi zaman tahiya na farko tsawo. Zaman tahiya na ƙarshe wanda za a yi sallama ya fi tsawo akan zaman tahiya na farko. Zaman tahiya na farko a yi shi gajere, wanda yake tahiya ma daman akwai inda za a tsaya a zaman tahiya na farko, malam ya gaya mana a baya. To wannan a gajarta tsawon zaman tahiya na farko akan bai kai zaman tahiya na biyu ba, shi ma mustahabi ne. Sannan malam ya gaya mana da yana daga mustahaban sallah da muka ci gaba, malam ya daina kuma cewa na uku, na huɗu, na biyar, a ya jero su kawai a jere, ba sai ya musu lamba ba, amma da ya gaya maka sun karu a bisa mustahabbai 30. Sannan malam yake gaya mana faɗin rabbana walakal hamdu ga mamu yayin da liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, shi ma yana daga mustahabbin sallah. Hakanan mai sallah shi kadai ya faɗi rabbana walakal hamdu bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu, shi ma yana daga mustahabbin sallah. Ashe mun gane malam ya yi mana wani karatu dunkulalle a wannan maganar tasa, cewar liman abin da zai faɗa daban, mamu da yake bin liman abin da zai faɗa daban, wanda yake sallah shi kaɗai abin da zai faɗa daban. Mun liman ne so ake ce sami Allahu liman hamidahu kaɗai, mamu kuma ya ce rabbana walakal hamdu bayan ya ji liman ya ce sami Allahu liman hamidahu. Shi ko mai sallah shi kaɗai ya haɗa duk biyun, ya ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana walakal hamdu, wannan duk mustahabi ne. Haka nan yana daga mustahabban sallah a yi tasbihi a ruku'u da sujada, wannan mustahabi ne mu a mazhabar Imam Malik. Haka nan yin cewa amin a asirce, wato ga liman, wato ya ce amin a asirce, wannan mustahabi ne mu wannan a mazhabar Imam Malik ne. Ina yawan tuna mana yan uwa cewar da na faɗa wata magana an ce mu a mazhabar Imam Malik, duk da kamar ba a buƙata a faɗa tunda an san littafin ma gaba ɗaya da muke karanta Izziya an yi shi ne a bisa gwadaban mazhabar Imam Malik. To amma abin da yasa nake faɗa, saboda yanzu lokaci ne na ana jin karatuka daban-daban da yawa, kar wani iji a wani waje gashi an ce kaza, nan kuma me yasa aka ce kaza? A mu mazhabar Imam Malik ga abin da muka tafi akai, kuma ana ƙoƙarin wajen da ya ga ya kamata a tsaya a fitar a faɗi ma dalili a dillar da yasa Imam Malik ya tafi akan wannan, ana faɗa insha Allah. To mu a mazhabar Imam Malik haka karatun yake. Bayan liman ya gama da karatun Fatiha ya ce amin, kuma ya ja ya yi madda a bisa kan amin ɗin nan, tare da haffafe sunan Allah ta'ala, tare kuma da yi wa nunun nan na amin na ɗin nan ta ƙarshe a yi mata wato nasaba, a yi mata kai fata, a yi mata rufu a abu, a ce aminu kamar da nan anan ya faɗa. Haka nan yana daga mustahabban sallah, ma'ana malai ga mana ce wannan abin da ake nufi a istajib du'a'una, Allah ka amsa addu'an nan tamu, ya aminu, ya Allah aminu. Kuma yana daga, na faɗa mana akwai saɓani a nan shi kansa a cikin mazhaba mai wasu malamai suka faɗa, na gaya mana a wancan karatun. Haka nan yana daga mustahabban sallah wato mamu ya ce wanda yake sallah a bayan liman a sallar da ake bayyana karatu, idan ya jiyo karatun liman ya faɗi cewar amin. In ya ji karatun liman ya zo garin magdubi alaihim wala dallin, to sannan zai ce amin. Amma sharaɗi sai ya jiyo karatun liman. Idan bai jiyo karatun liman ba, ko da ya san liman yana karatu a bayyane, amma kamar masallaci ne ko na juma'a ko kuma masallaci ne ma babba, amsa kuwa kuma ta ɗauke, baya jiyo karatun liman, ko da liman ya je ya kai Fatiha ya kai ƙarshe, ya jiyo wanda suke kusa da liman sun ce amin, shi ba zai azarbabin cewa amin ba inda baya jiyo karatun liman. Sharaɗi sai ya jiyo karatun liman. To wannan ma yana daga cikin mustahabban sallah. Haka nan yana daga cikin mustahabban sallah karanta alqunut a sallar asuba ita kadai. Mu a mazhaba Imam Malik alqunut ana karanta ta amma a sallar asuba kadai. To wannan yana daga cikin mustahabin sallah a karanta alqunut a cikin sallar asuba. Kuma karanta alqunut da za a yi a cikin sallar asuba bayan an gama karatu gaba ɗaya na raka'a ta biyu kafin a tafi ruku'u, kuma a yi alƙunut ɗin a asirce. Wannan mustahabai ne wajen guda biyar suka haɗu a waje ɗaya. Shi yin alƙunut ɗin kansa mustahabi ne, sannan a karanta shi a sallar asuba mustahabi ne, sannan a yi shi a cikin raka'a ta biyu mustahabi ne, sannan a yi shi bayan an gama karatu mustahabi ne, sannan a yi shi a asirce mustahabi ne. Mustahabai ne guda biyar ya dunkule a malam guda ɗaya a nan ya faɗe su a karatun gaba ɗaya. Wannan duk mustahabi ne mu a mazhabar Imam Malik. To ina jin a nan muka tsaya a karatunmu na wancan satin, yanzu za mu ɗora a karatunmu na yau. Wa lafzuhu, malam ya ce lafazin alqunut ɗin nan da ya faɗa ya ce a karanta, Lafazin alqunut din shine wa huwa shine ce shine Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhaira kullahu wa nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirina mulhiqun. To wannan shine alqunut wanda ake so a karanta a sallar asuba a raka'a ta biyu bayan an gama karatu, kuma a yi shi a asirce kafin a tafi ruku'u. Abinda wannan addu'a take nufi malaki aka ƙunshi a ciki shine Allahumma ya Allah inna nasta'inuka, muna neman taimakon ka ya Allah, wa nastaghfiruka, muna kuma neman ka gafarta mana zunubanmu, wa nu'minu bika, Allah muna imani da kai, Allah da kai muke imani kai kadai, wa natawakkalu alaika, kuma muna dogaro a kanka, Allah da kai muke dogaro, wa nusni alaika alkhaira kullahu, muna kuma yaba alheri gaba ɗayan sanaka ne, ko da wani muka yabawa ya yi mana wani abin alheri, to ya Allah manufanmu daga cikin yaba wannan ɗin nan a kai muke yabawa hakikatan. Inda in wani ne ma ya maka alheri, waye ya harraka zuciyarsa ya maka alheri? Ai Allah ne. To ashe Allah kai muke gode dukkan wani alheri. Wala nakfurka, Allah ba ma kafarce maka. Wana hana'u laka, muna kankan da kai gare ka. Wana khala'u, kuma muna tubuwa daga bauta wani in ba kai ba. Wana turuku man ya kafurka, muna barin ma duk wanda ya kafirce maka Allah mun bashi. Allahumma iyyaka na'budu, Allah gare ka kai kadai muke bauta, walaka nusalli, kuma gare ka muke sallah kai kadai, wa nasjudu, kuma gare ka muke sa goshinmu a ƙasa mai sujada, wa ilaika nas'a, gare ka muke kuma ɗawainiya, muna yin ɗawainiya zuwa gare ka, wana hafidu, muna gaggawa yin aikin alheri don ya kusanta mu zuwa gare ka, narju rahmataka, muna ƙaunar rahamaka, wa nakhafu azabaka jidda, muna tsoron azabaka ta gaskiya, azabaka gaskiya ce, mun yi imani da azabaka kuma muna tsoronta. Inna azabaka bil kafirina mulhiqun, haƙiƙa azabaka mulhiqun mai ruskuwa ce bil kafirina da kafirai, azabaka tana ruskuwa ga kafirai. To shine ma'anar wannan addu'a ta alqunut wadda ake yin ta a sallar asuba a raka'a ta biyu bayan an gama karatu, kuma kafin a tafi ruku'u, kuma a asirce ake yin ta. Wannan mu haka yake a mazhabar Imam Malik, duk da za mu ga akwai sabanin mazhabobi. Shi a mazhabar Imam Shafi'i yin alqunut ma wato sunna ce mai ƙarfi, wanda duk ya bata bai ma sai yayi sujada. Wanda ya bar alqunut bai ba a mazhabar Imam Shafi'i sai yayi sujada. Shi kuma a mazhabar Abu Hanifa ma gaba ɗaya bai ma ga ayi alqunut ba, shi gaba ɗaya ma ba za a yi alqunut ba a mazhabar Imam Abu Hanifa. To shi sa akwai bambanci a mazhabobi gaskiya. Mu a mazhabar Imam Malik yayi saboda ya inganta manzala yayi kowanne. Kuma abin sha'awa, abin da zai ba da sha'awa, kamar yadda manyan malamai suke faɗa, wannan sabanin da malamai suke akan alqunut nan duk a hadisi ɗaya suka saba. Duk hadisi ɗaya ne da ya kawo manzala cewar manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayi alqunut wata guda, yana yin alqunut ga wata kabila daga Laraba, sannan ya bar alqunut. Nassin hadisin kenan. To a wannan hadisin duk mujtahidai suka saba. A wajen Imam Malik, manzala sallallahu alaihi wasallam yayi alqunut ɗin nan ga wannan kabila ta Larabawa, sannan ya daina wannan alqunut din, amma ya ci gaba yana yi a sallolin sa nafila, ya ga ba laifi a yi shi, amma a sallar asuba kadai, a sallar asuba ma a raka'a ta ƙarshe, raka'a ta ƙarshe ma kafin a tafi ruku'u, kafin a tafi ruku'u ma a asirce za a yi. To da haka manzala ya yi wa'annan, ya ci gaba kuma yana yi a nafila, duk da wancan a bayyane ke. Amma Imam Malik a wancan da dalili manzala yi. Imam Abu Hanifa shi kuma ya ce gaba ɗaya ba alqunut a mazhabarsa, saboda mai dalili ne yasa manzala yayi? Saboda wata kabila ce ta Larabawa suka zo suka ce da manzala sun musulunta, a ba su wanda za su je sanar da su addini. Manzala aka zaɓu sahabbai wanda suka san addini aka ba su, suka je duk suka karkashe su, suka yaudara. Manzala sallallahu alaihi wasallam yayi wata guda ya nemi musu addu'a har sai da umarni ya zo daga Ubangiji ya bar wannan addu'a. Imam Abu Hanifa ya ce wannan manzala yayi ne saboda wani dalili kuma ya bari shi kenan, ba wani zancen wani alqunut, an yi ta wuce. Imam Shafi'i shi kuma a mazhabar sai ya ce a za a yi alqunut wanda yake sunna ce ma mai ƙarfi, saboda manzala a bayyane ya dinga yin ta, wanda duk ma ya manta bai alqunut ba kamar ya bar sunnoni ne masu ƙarfi guda biyu, sai ya yi sujjada qabli. Kaga kowa duk a wannan hadisi guda ɗaya duk aka saba. Wannan shine jawo wannan sabanin. To mu wannan ita ce alqunut, kuma ga matsayinta a mu mazhaban Imam Malik. Yace wa du'a'u, yana daga mustahabban sallah ayi addu'a ba'da tashahhud sani, bayan tahiyya ta biyu. Bayan tahiyya ta biyu akwai addu'a da ake yi. Mun yi wannan karatun tun daga Ashmawi, a nan ma bayan malam ya kawo akwai addu'a da za a yi bayan an yi salati ga manzo Allah ɗin a tahiyya ta biyu. To wannan addu'ar da za a yi mustahabbi ce.
A tahiya ta biyu. Wata qadimu yadaihi hina yahwi bihi ma lisujudi ala rukbatayhi. Hakanan idan mutum zai silmiye ya tafi sujada, to ya gabatar da hannayensa yayin da ya silmiye zai tafi sujada, ya gabatar da hannayensa su fara taɓa ƙasa kafin gwiwoyinsa. Wannan mustahabi ne. Wata qadimu rukubatayhi ala yadayhi indal qiyami. Hakanan yana daga mustahabin sallah idan mutum kuma zai tashi daga sujada ta biyu, zai miƙe tsaye ɗin nan, wanda dama mu a mazhabar Imam Malik babu zaman istiraha, jalsatul istiraha babu a mazhabar Imam Malik. To in mutum zai miƙe ɗin nan, ya gabatar da ya fara ɗaga gwiwoyinsa sannan hannunsa ya biyo, shi ma wannan mustahabi ne. A lokacin da za a silme sujada a gabatar da hannu, amma za a tashi a gabatar da gwiwoyi da hannaye suna ƙasa, to gwiwoyi su fara ɗagawa sannan hannu ya bi shi. To wannan ma wani mustahabbin ne mai zaman kansa. Wa aqdul hinsari wal binsari wal wusta min al yad al yumna maddan sababata wal ibhama min hafi tashahhudaini. Hakanan yana daga mustahabbin sallah aqdul hinsari, mutum ya kulle wannan ƙaramin dan yatsa shine hinsar, ya haka da shi, wal binsar da wanda yake minsa wannan shine ya haka da su ya kulle su, wal binsar da binsar, wal wusta da hannu dan yatsa na tsakiya shi ma ya haka da shi ya kulle shi, min al yadil yumna daga hannu na dama, maddan asababata kuma ya miƙa asababa, wal ibhama da ibhama, shi ma ibhaman nan ya miƙe su, dan wannan ibhaman ya ɗora akan gefen wayannan yatsun shi ma ya miƙe ta ne, ya miƙe wannan ɗan yatsan da wannan ɗan yatsan na hannun dama fitta shahudai na a cikin tahiya guda biyu, tahiyar farko zaman farko da tahiya ta biyu. To shi ma wannan mustahabi ne, ana so mutum ya wannan, mutum ya wannan yana da ladansa. Wa yuharriku sababati, haka nan sababata mutum ya ringa harraka sababa ɗin nan, wannan dan yatsa ya dinga harraka shi, yana yin hagu da shi da dama ko yana yin sama da ƙasa da shi, kowanne mutum ya yi daidai. Wa ya ataqidu bil isharati biha annaha midratul li shaytani, kuma yayi itikadi a zuciyarsa wannan isharar da yayi da ɗan yatsan nan nasa cewar abakorar shaiɗan ce, tana kore masa shaidan ne da zai zo ya kawo masa waswasi a sallah, to za ta kore masa shaidan ɗin nan. Wannan ma yi wannan shi kansa wannan mustahabi ne na cikin mustahabban sallah. Wa yabsudul yusra, hagu ɗan hannunsa kuma na hagu ya shimfiɗa ta akan cinyarsa, ita kuma haka zai shimfiɗa ta akan cinya a zaman tahiya guda biyu, zaman tahiyar farko da zaman tahiya na biyu. Ga yadda zai yi da hannun dama, ga yadda zai yi da hannun hagu. Wa wad'ul yadaini ala rukubatayhi fi ruku'i. Hakanan yana daga mustahabbin sallah mutum ya sanya hannayensa guda biyu ya ɗora su a bisa gwiwoyinsa fin ruku'i a cikin ruku'u. Da mutum zai ruku'u bai ɗora hannayensa akan guya ba, bai bata masa sallah ba, amma ya bar abin da ake so. Abin da ake so mutum ya ɗora hannayensa akan gwiwoyinsa guda biyu, ya ɗora su akai, wannan mustahabbi ne. Wa wada'uhuma hazwa uznaihi aw qurbahuma fi sujudi. Hakanan kuma in mutum zai sujada ya sanya wannan yan yatsa, wannan hannayen nasu guda biyu na dama da na hagu, wato ya sanya su, wa wada'uhuma shine da sanya su hazwa uznaihi, daura da kunnuwansa, wato gefen kunnuwansa, au qurbuhuma ko kuma kusa da kunnuwansa fi sujudi a wajen sujada. In mutum ya sujada kai ya mai da hannayensa baya can wajen gwiwarsa, a ya kawo su gaba kusa da kansa, kusa da kunnuwansa, a nan ake so ya ɗora hannayensa in yi sujada. Idan mutum ya wannan yayi mustahabbin sallah. Wa mujafatur rajuli fi sujudi, haka nan mutum ya bubbuɗa, wato mutum na arrajul, mutum namiji wanda ba mace ba, ya bubbuɗa fi sujudi a cikin sujada, baina rukubatayhi tsakanin gwiwoyinsa, wa baina mirfaqaihi da tsakanin wato hannayensa mirfaqai kenan, wajen baihi da sasanninsa, wa baina fakhizaihi da tsakanin cinyoyinsa. Shi namiji a wajen sallah su ake bubbuɗe gaɓoɓinsa, saɓanin mace ita kuma su ake ta kakkame wato gaɓoɓinta, ta tattaro gaɓoɓi, saboda ita mace al'aura ce, ko ya jikinta yana buɗe al'aurata za ta iya bayyana. To shi ko namiji jikinsa ba duka ba ne al'aura, bari ma al'aura namiji kaɗan ce, al'aura galiziya ma wajen kaɗan ne, sai al'aura hafifiya ita kuma an sani daga cibiya ne zuwa gwiwa. To shi sa shi namiji an so ya bubbuɗa jikinsa a wajen sallah, saɓanin mace ita kuma so ake ta kakkamo jikinta, ta wato rurrufe jikinta. Shi sa malam ya gaya mana ya ce yana daga mustahabbin sallah a wajen sujada mutum ya buɗe tsakanin gwiwoyinsa da tsakanin hannayensa, wato tsakanin tsintsiyar hannunsa nan na dama da na hagu, da kuma sasanninsa da tsakanin ciwoyinsa duk ya bubbuɗa. Wata kabiru inda shuru'i fi af'alis salati, hakanan da yin kabbara yayin haɗuwa akan dukkan wato af'alis salati, ayyukan sallah, yayin da zai wato tafi ya tafi ruku'u, to lokacin da zai tafi ruku'un nan anan zai hada da kabbara, ya ce Allahu akbar. Ba sai ya tafi ruku'un zai kabbara ba, ba kuma sai ya yi kabbara zai tafi ruku'un ba, a'a yana yin abin yana tafiya da kabbara. Duk wa'annan abubuwa da sai ruku'u da sujada da dagowa daga sujada da koma sujada da dagowa, duk so ake yana yin aikin yana yin takabira, yana yin aikin yana yin kabbara, ma'ana kabbarar ta haɗu Tare da yin wannan aikin a wannan lokacin. Illa fi takbiratul qiyami min isnataini, sai dai dagowa, wato kabbarar da za a dago daga raka'a ta biyu. Raka'a ta biyu, idan mutum ya gama tahiya zai tashi ya wannan raka'a, zai tafi, wato zai tashi daga raka'a ta biyu tafi raka'a ta uku. To fa innahu yukabbiruha, wannan mutum yana yin wannan takabirar ba'da ma yastawiya qa'iman, sai ya gama tashi ya tsaya cak a tsaye sannan zai kabara. Eh, wannan kuma a halin liman ne shi ko mamu ne ko mai sallah shi kadai, duk haka za a yi. Yawwa, wannan haka yake mu a mazhabin Malik, duk da akwai wani karatun sabanin wannan, hadisai sun zo manzo Allah di yayi dubin sallallahu alaihi wasallam, amma mu mazhabin Imam Malik abin da ya ɗauka kenan, in za a taso daga raka'a ta biyu, idan sallar banda sallar asuba, dama ita sallar asuba raka'a biyu ce kawai, ba a yi mata zama guda biyu. Sallar azhar ana yi mata zaman tahiyya a tsakiya. To an yi wannan raka'a biyun, an yi zaman tahiyya, za a tashi a tafi raka'a ta uku, to sai mutum ya gama miƙiya cak sannan zai ce Allahu akbar. Yawa, sai mutum ya gama miƙiya. Kuma wannan sawa'an mutum mamu ne ko liman ne ko kuma mai sallah shi kadai ne, sai ya gama tsaya cak sannan zai sallah. Sabanin shauran duk kabarbari, ana yin aikin ana yin kabara kamar yadda malai ya gaya mana a nan baya. Wa tawarruku fil julusaini, haka nan da yin tawarruki a julusaini, zama guda biyu. Ma'ana abin da yake nufi julusaini, zama guda biyu, shine zaman tayya farko da zaman tayya ta biyu. Me ya tawarruk? Abin da ake cewa tawarruku shine zaman sallah. Zaman sallah kamar yadda man dahir ne yayi zaman sallah, amma shi wato na sallar yadda ake yi, ya zamana an zauna a wato mazauni na hagu, ya zama da kafar tayo dama, ba sabanin yadda kai ya tsafar ya zama ta fito nan dama, an zauna a mazauni na gefen hagu, a mazaunan mutum na gefen hagu, a nan mutum zai zauna ya fitar da kafarsa dama. To haka ake so mutum ya zauna, shine tawarruk a zaman sa na tahiyya na farko da zaman sa na tahiyya na biyu. Wa bainas sajdatayn, haka nan da zaman da zai yi tsakanin sujadu guda biyu. Duk wannan zaman ake so yi. Mu haka yake a mazhabar Imam Malik, duk da akwai saɓani a wasu mazhabobi, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisai duk yayi haka. Manzo Allah yayi wannan zaman tawarruk din a zaman in yi sujada ya dago, a tsakanin sujada sujada yana yin wannan zaman sallah kamar yadda muke cewa zaman sallah. In ya koma sujada ya dago, ba zai a zaman tahiyya na farko yana yin wannan zaman, haka a zaman tahiyya duk wannan zaman yayi. To ya zo kuma manzo Allah yayi sabanin wannan. Akwai hadisi da ya inganta, ya zo mun yi hadisi ma a cikin Bulugul Maram, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna akan kafarsa ta hagu.